Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 35. Karan farko da Nur ta fara jin maganar nan mai kama da karin magana a wajenta. Bata yi koron baki ba wajen tambayar cewa ya karin magana ne? Ya ce faɗar manzon Allah ce, ta ƙarasa da cewa sallallahu alaihi wasallam. Ta da yin shiru, a ranta take kisima kenan matsayin antima ya fi na daɗi a wajenta. Bare a kai ga momi, kenan duk soyayyar da momi ke mata da shaƙuwar da ke tsakanin su bata kai ko rabin anti da bata shaƙu da ita ba a wajen Allah. Ta san akwai shaƙuwa sosai a tsakaninta da momi, wanda har take jin ta fi anta a wajenta. A ranta ta ce ina da sauran aiki. Isham ne da ita hankalinta ta hanyar cewa kuna buƙatar wani abu? Ta girgiza kai. Sai dai ko Iman tunda bata tashi daga bacci ba. Ki yi min tasin abin da kuke buƙata, sannan ki je ki yi breakfast. Ko na tsaya na ciyar da ke. A kunyata ta girgiza kai, maganar da ke ran take son furta ta, amma ta kasa ta yadda za ta fassara magana. Lura da kamar akwai magana a bakin ta ya sanya su cewa da wani abu ne auta. Cikin basarwa ta ce dama tambayar ka zan yi kuma shi kenan ma. Ya ce ki faɗa mana ko me yanzu, ai ba ɓoye-ɓoye a tsakaninmu ko? Ta ce dama sista ɗin nan ta kame suna anti, ita ma yar Ammi ce? Murmushi ya yi don tambayar ta so ba shi dariya. Ya ce me yasa kika yi wannan tambayar? Sai yanzu ita ma take jin haushin kanta, me yasa ma ta tambaye shi? Ta ce ba komai haka nan. Ya ce yanda muke da Maryam haka muke da ita. Sannan ma matsayi biyu gare ta a wajen ki, ga na uwa ga na kanwar miji. Kin ga ko ya kamata ku shirya, ban san me yasa ba kwa jituwa da juna ba. Nan na jiya zuciya ta sauke, sai ta ji kamar ta sauke wani nauyi. Da hanzari ta ce sai ka dawo, barin na ta da Iman mu yi breakfast. Ba tare da ta sake sauraron me zai ce ba, da gudu ta ruga bayan shigar ta ɗakin. Ta hau bubbuga Ima. Da ƙyar Iman ta tashi cike da jin haushin ta katse mata bacci, ta ce me haka dan Allah? Nur ta ce ki albishir zan miki. Tsagal Iman ta miƙe ta ce ina jin ki. Ta ce ashe dai da gaske Aisha kan wasa ce uwa ɗaya uba ɗaya. Dogon tsaki Iman ta ja ta ce dama saboda shi ne kika katse min bacci na mai daɗi, ba dai tambayar sa kika yi ba. Turo baki gaba ta yi ta ce tambayar shi ne mana. Iman ce ta sanya dariya duk da haushin da take ji bai hana ta darawa ba. Nur ce ta haɗe fuska ta ce dariyar ku ta mece ce? A'a, na ga kishin naki ne yayi yawa. Ƙarasa maganar ta ta yi daidai shigowar Maryam. Dama ko kuka hana yayi sakewa da amaryarsa sai waje ya kwana, abin da ya fara fitowa daga bakin Maryam kenan. Na kallon Iman da ta yi. Ai bai faɗa mana yana buƙatar amaryar ta saboda mun kama a gaban mutum jiya. Maryam ta ce to oya ku hanzarta yau yayan mu da amaryarsa zai sake. Iman ce ta dariya ta ce ai muna nan mu ne 'yan zaman ɗaki sai mun yi sati 2. Maryam ce ta ce haba kuna shirin tarba kora kenan. Kafin ta kalli Nur ta ce ina kwana amaryar mu. Murmushi ta mata ta ce mun tashi lafiya ya sami. Lafiya kalau take wallahi ta lafiya kalau take wallahi, ta ce a gaishe ki. Iman ce ta ce ni fa yunwa nake ji. Nur ta ce mu sauka ƙasa mu karya. Maryam ce ta ce lanzu dai kun san fa azhar. Iman ta ce wallahi bacci muka yi mun kai rana shi yasa. Ko ni kam sai wajen 10 na tashi. Ni mai tashi 6 babu komawa. Dama ya kira ni na zo na taimaka miki shiryawa. Tafiya buɗar kai, sannan akwai bakin da za su zo, babbar yayarmu da ke aure a London. Sai jiya ta samu isowa tare da su Umma. Na ji tawowa ta suna shirin towa, ki sauri ki shirya. Nur ta ce to, tare suka sauka ƙasa suka kintsa cikin su, musamman Iman. Nur ko farfesun naman kan ragon da waina sai dankali kaɗan da ta ci. Suna gama ci suka jiyo hon. Maryam ta ce yi sauri ki hau sama ki shirya, su Umma ne. Da an zari ta sama, Iman ce ta kalli Maryam ta ce me yasa kika ce ta sauri ta ruga? Maryam ta ce gulma ne da su wallahi. Iman ta ce ba maman su ba ba ce, duk da ban santa ba na ga su ba ruwansu. Maryam ta ce su ba ruwansu, amma ita da babbar yayar ta anti Hindu da ruwansu. Da raba ce da su, za ki gani idan suka shigo. Daidai ƙaraso daidai su da sallamar safa na Umma ta sha doguwar rigar atamfa, an sha ɗauri, an yafa mayafi a kafaɗa.
Ita kuma anti da an sha las doguwar riga, hannunta riƙe da ƙaramar 'yarta Maryam. Maryam ce ke saurin cewa, "Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa sa anti Hindu." "Lafiya ƙalau Maryam, nan aka yi kenan." Kuma kuwa baki ta taɓe ta ce, "Tun da sassafe an ta wani neman gindin zama, sai ka ce kansu faran auren 'yar miloniya." Iman ce ta zaro ido, Maryam ko bata ce kala ba. Hindi ce ta ce, "To ina ita amaryar ne, ko ita ce ta tsaya mana gaze gaze ba gaisuwa? Bata san mijin nata ma ni ce gaba da shi a shekaru ba. Ni ce babbar gida ga baki ɗaya, bare ita bare kuma ita." Umma ta ce, "Ke ma dai ina amaryar tasa ta kai wannan girman jiki? A fige take kamar dai agolar gidan nan namu, har ta so kunta kumari." Iman da ta gaji da kallon ikon Allah ta ce, "Ya haƙuri baiwa Allah, ba ni bace, amaryar tana ciki shiryawa take." Umma ta ce, "To a kawo mana ruwa, ko haka za a bar mu, ko za a nuna mana a aji ne? Ni na haifi shan ma. Idan uwar taki ce ke Maryam, idan uwar taki ce zo Maryam, za ku bar ta a haka ne a wulaƙance?" Maryam ta ce, "Ki haƙuri Umma, dama na ga baki zauna ba, shi yasa." Shi yasa Ima ita dariya ma suka bata, sai kalle kalle suke suna faffaɗin maganganu. Ga Ummar har tsufa ya so fara kama ta. Wannan ta tsufa ba ƙaramin masifaffiya za a yi ba. Sama Iman ta abinta, Maryam ta je ta kai musu ruwa. Su Shukura suna ɗakin da suka kwana suna kikin tsakanin su. Dan anti ta ce anti ma za ta turo direba ya tafi da su. Lokacin da Iman ta je, Nur ta fito daga wanka. Iman ta ce, "Maza hanzarta, yau isgilallu Allah ya kawo gidan Nur." Nur ta ce, "Isgilallu kuma?" Iman ta ce, "Wallahi wallahi ko na kirki, don munafukai ne, in kin fita za ki ga gat. Yanzu dai bari na ciro miki kayan da za ki sa." A tambarta mai golden da ta sha aikin surfani na yayi ta ciro mata bayan ta sanya. Sosai kayan suka yi mata kyau ɗas kamar a jikinta aka rasa, kasantuwar rigar mai buɗewa ce. Simple makeup Iman ta mata gaggauce ta da mata ɗaurin ɗan kwali. Sarƙar ta dan ƙareriya ta gwal mai kwaɗo ta sanya mata tare da takalmi flat. Sai mayafi ta ɗora a kafaɗa, ta feshe jikinta da manyan turaruka masu tsada. Sai da Iman ta ga takin tsatsaf kafin ta samu damar shiga ban ɗaki domin ita ma ta shirya. Kamar wata ƙwaya fashewa a ciki haka take takowa. Lokacin da ta fara sakuwa daga sama, duk suka zuba mata ido. Ita ko nauyi ya sa ta kasa ma da ido da su har ta sauko. Maryam da ke latsa waya da ta gaji da mitar su ta banza da su, ta yi wani alama da ido akan ta durƙusa ta gaishe su. Haka ko ta har ƙasa ta durƙusa tare da cewa, "Ina yinin ku, an zo lafiya?" Fuska a sake suka amsa mata. Anti Hindu ta ce, "Masha Allah. Amaryar ƙanin nawa ta yi wallahi. Umma, yadda kika faɗa min ai ba haka na gani ba, tabarakallah da ita. Wallahi ga hankali da gani babu ruwanta." Nur dai ba ta ce da su komai ba. Umma ta ce, "Ga alamu ba ta fitina kam, sai dai nan gaba a kitsa mata ta raina mu." Anti Hindu ce ta lalubuwa tare da doka shan kira. Cikin muryarta ta kasaita ta ce, "Ka gan mu na a gidanka. Na ga amarya wallahi ƙanina ta yi, amma fa ka iya zaɓe. Ina ganin ka sunkuyi sunkuyi baka kallon mata, ashe babban bugu ka yi." Su dai ba su ji me yake a ɓangaren sa ba, sai gani suka ta sanya dariya. Ta ce, "Za ka zo ka same ni ne ja'iri." Suka gama wayar ta kalli ta ce, "Na san ba lalle ki sanni ba, don ba ƙasar nake ba. A London nake aure tare da mijina da yarana, amma mijina ɗan nan ne. Aiki ne ya kai shi can. Ni ce babbar yayar su mijinki, yara na uku. Babbar 'ya ta Sarina ta ma kusan yin ki, dan yanzu haka a SS2 take, dalilin makarantar su ma yasa ban taho da wuri ba. Sai mai bi mata mai sunan Daɗi, muna ce mashi Abba. Sai ƙaramar su kin ganta mai sunan Umma, muna ce mata Sabrin. Yara na uku, don ma ban hana haihuwa akai akai. Shi yasa ke dai muna fatan cika mana gidan da yan dakwai dakwai. Kin san abu akwai son yara wallahi. Allah ya ba ku zaman lafiya, a dai ta haƙuri da juna. Sana zauna da kowa lafiya banda raini dai, kin ji? Nan duk ɗaya muke, mahaifinki kamar uba yake a wajen mu. Dan ma rashin zumunci yasa duk ba mu san juna ba. Sai da Allah ya haɗa." Nur ce ta yi murmushi ta ce, "Insha Allah anti, na gode." Kafin ta kamo hannun Sabirin ta nema ta wasa. Dan Nur akwai son yara. Maryam kasa kasa take dariya, a ranta ta ce, kowa ya tambaye ta anti Hindu. Kowa ya tambaye ta anti Hindu ba dai zuba ba kamar rariya. Sun jima kafin su gama abin da za su yi su juya.
An samu da an rabu lafiya da su. Na antizi ta zo da taimakonta aka shirya Nur lokacin ta biya buɗar kai. Shagali nan ma na musamman Nur ta gani sosai, al'adar ta burge ta tunda bata taɓa gani ba sai a kanta. Ammi ma ta yi kyau, sai janta take a jiki kamar 'yarta. Haka ango Hisham kamar da yanda ake aka gama al'ada lafiya, dangin mamanta suka kawo gara. Ta ɓangaren mata turame da kayayyaki. Sosai aka wa ƙoƙarin su kafin ta daɗi ta iso tirela guda ta kayan abinci tare da mota. Sannan da dalleliyar mota wacce ta haura miliyan 20. Sosai garan Nur ta shiga intanet tun a lokacin. Kun san dai shi sha'anin mutane, kowa da albarkacin da yake tofawa. An gama komai cikin girma da girma, abu ya kira su shi da ita. Sosai ya musu nasiha tare da wa'azin su riƙe haƙƙin juna. Wasu haƙunan ma sai sannan Nur take jin su domin bata san su ba. Tunda ita kawai Alƙur'ani ta iya, bata iya sauran littattafan ba tunda ba Islamiyya take zuwa ba, a gida ake koya mata. Sai kuma wasu addu'o'in da Mumi ta koya mata. Su Iman da gidan Sami suka juya, direba tare da wanda suka kawo gara suka juya da su. Nan ba hankalin ta yi ta sanya kuka. Lallashin duniya aka da kirami ta samu ta shiru. Ƙara haɗa su ta musu nasiha kafin ta ɗora da sanya albarkarta na uwa. Har gaban mota ta saka Nur lokacin da za su tafi. Kafin ya zagaya shi ma ya shiga. Yana jin sa saka yau ga shiga amaryarsa. Sai dai tun da ta shiga motar ta kudindine kanta, bata ƙara mai magana ba duk yanda yake mata magana. Ya lura kunyarsa take ji. Suna isa ta saurin fita da motar da niyyar ta shiga ta kulle kanta a ɗaki. Sai kuma ta ga gidan a buɗe yake kuma kina hannunsa. Murmushi ya ce, "Kar fa ki ji ma kanki ciwo, ki ja min auta. Saurin na me?" Sukuku ta tsaya ba tare da ta ce ofan ba, ya zo ya buɗe tare da kama hannunta. Ya lura sai sussunnewa take, shi dariya ma ta so bashi. Har suka isa bedroom ɗin da na aka sauke ta inda nan suka zaɓa. Dace kan shi ya ce, "O, kin ga kyan da kika yi sanya na manta. Ban taho da kazar ki ba." Da hanzari ta ce, "Wallahi yaya na yafe kazar." Dariyar da yake ɓoyewa ce ta fito fili tare da cewa, "Saboda me?" Ta ce, "Haka nan Allah ya yi na yafe." Ya ce, "To ni ban yafe ba, jira na siyo. Ni dai tsoro nake dan Allah, ni fa na ce na yafe." Ya ce, "Ki fasa ki jikinki, kin manta da matsayin yaya nake a wajen ki, na san yunwa kike ji. Bari na je na taho da ita." Bata ƙara cewa ufan ba har lokacin gabanta na faɗuwa. Suna nan zaune ya kira har ya gama wayarsa hankalinta baya wajen. Yana wani wajen na daban. Wayar sai ya janyo tare da shiga hotuna ya ce, "Baby, an fa turo hotunan dinner, kin ga yanda suka yi kyau. Duk da dai kin ƙi yin dariya lokacin." Karɓar wayar ta tare da cewa, "Wow, amma sun yi kyau yaya." Ya ce, "Sosai ma, don ma amaryar ta lokacin fushi take da ni." Turo baki ta tare da cewa, "Ba kai ba ne duk ka ja da nai me?" Ba komai. Ta ce, "Ba komai. Laifin Aisha ne da ya shafe ni ko?" Ta ce, "Hun suna anti kake faɗa." Dan zaro ido ya tare da cewa, "Awo, haka ne fa. Ya haƙuri, manta fa nake sunan mamanmu ne, gashi na saba da faɗa haka. To ai tunda ba ita na faɗa ba daidai ne ko?" Ta ce, "Hmm." A hankali ya zare ɗan kwalin da aka ɗaura mata cikin dabara ya ce, "Ba kya jin zafi ne wai?" Bata kawo komai a ranta ba ta ce, "Ina ji, gashi AC ɗin ma ba ta sanyi sosai. Ina jin yara suka jiya control ɗin." Hannun shi ya ɗora kan gashin tare da cewa, "Ina son gashin ki matata." Kunya ce ta saka ta ta kasa magana, a hankali yake kallon ta. Jiyo ƙwanƙwasa ƙofa ya saurin miƙewa tare da cewa, "Ina zuwa, minti 2." Yana fita ba jima kamar an yi a rashi momi ta kira ta. Bayan ta ɗauka ta ce, "Momi, na yi kewarki." "Ni ma kin gani nan kewarki ta hana ni bacci. Ga ko muryarki ba na ji, ko muryarki ban ji ba. Kina ina yanzu?" Ta ce, "Ina gida. Ina gida." "Ina shi angon?" Ta ce, "Ya fita ya amso kaza." Momi ta ce, "Kaza kuma? Kin san me nake so da ke?" "A'a momi." "Kar ki sake ki yarda wani abu ya shiga tsakaninku, kina bari ya miki wani abun yanzu zai raina ki da wuri. Zan ajiye ake, kar ki sake ki yarda, da kaina zan faɗa miki lokacin da zaki ba shi kanki." A sanye Nur ta ce, "To momi." Momi ta ce, "Yau wado ta Allah ya miki albarka, bari na kashe kare da ya ji kina waya. Ki kulan mun da kanki, kin ji?"
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.